Masoyan Zainab mai agogo kuna ina? Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Makauniyar Soyayya wallafar Maryam Ahmad Faki. Shawarar Anisa na ɗauka, na tura wa Sadiq text akan cewa na amince da fara zuwa gidanmu. Ranar da ya fara zuwa gidanmu na gabatar da shi gurin Abu. Sun gaisa sosai da Abu cikin mutunta juna. Tun daga wannan lokacin jefi jefi doctor yake zuwa gidanmu. Mafi lokacin zuwansa ranar weekend ne. Haka muke ta gudanar da soyayyar mu tare da Dr. Sadiq. Yau bayan na dawo daga makaranta, Ummu ke sanar da ni cewa Hajiyan Wagini, wato mahaifiyarsa Abu, ta zo tana gidansa Anisa. Murna da tsalle haka na dinga yi saboda mun kwana biyu ba mu je Wagini ba. Ita kuma tana daɗewa kafin ta zo. Ko abinci ban tsaya ci ba, ina watsa ruwa na canja kaya na fito. Na fita ɓangaren su Ummu. Sai ina Ummu ta tambaye ni. Dariya ne na ce mata sai wajen waccan tsohuwar mana. Ba zan iya jiranta ta zo nan gidan ba, gara kawai ni na je na ganta. Ummu ta ce idan kin je ki gaishe su, idan abbanku ya dawo za mu je mu yi mata sani da zuwa. To Ummu, sai na dawo. Ummu ta ce sai kin dawo auta. Saboda yadda na kosa in kai gidan ban tafi a ƙasa ba, na tarke keke napep na hau. Ina shiga gidan na same su a falo suna zazzaune. Sallama na yi da gudu na faɗa jikin Hajiya na kankame ta. Anisa ce ta amsa sallama ta tana dariya. Sai a lokacin ne na lura da momi da ke zaune a ɗaya daga cikin kujerun ɗakin. Na gaishe ta, amsa min ta yi tana murmushi. Tura ni daga jikinta ta yi tana dariya ta ce, Jaira, za ki ƙara sani ne? Dama yanzu muka gama yi da Anisa. Na ce kai Hajiya, mun yi missing ɗinki fa sosai, shine zaki wani gwasa lemu? Ta ce ke rabu da ni da yaren nasaran nan naku, zaki wani ce min wai kin yi missing ko kuma missing ɗina ma kika ce ne oho. Dariya muka kwashe ni da Anisa, sai ta ce jairai ni kuke yi wa dariya ko? Ku bari iyayenku su zo zan faɗa musu shakiyancin da kuke yi min. Anisa ta yi dariya ta ce, "Sorry kakus, ba za mu sake ba." Ya mutsa fuska ta yi ta ce, "Abin naku gaba yake yi, har da sauro ma kuke haɗa ni da shi ko?" Sake fashewa da dariya muka yi, ni kuwa har da riƙe ciki. Haka muka dinga wasa da dariya da Hajiyar Wagini, sai da yamma sannan na miƙe da niyyar tafiya gida. Momi ce ta sa driver ya mai da ni gida. Da daddare Sabu da Ummu da za su je gaida Hajiyan na sake bin su saboda muna shiri da ita sosai. Sannan muka je gidan su Anisa, haka aka haɗu a falon daɗi ana ta hira ana wasa da dariya. Sai wajen ƙarfe 9 na dare sannan muka baro gidan. Hajiyan Wagini sai da ta yi kwanaki 3 a gidan su Anisa sannan ta taho gidanmu. Tunda ta zo na tare a ɗakin ta, wani lokacin Anisa na zuwa a sha hira da ita. Yau ta kasance ranar Juma'a, ba mu da wani lectures da yawa, hakan ya sa ni dawowa gida da wuri. Ina dawowa na wuce ɗakin Hajiyar Wagini, na ganta zaune a kan kafet tana cin farfesun kaji. Zama na yi kusa da ita ina cewa, kai Hajiyar Wagini, idan aka samu daɗi ko magana ma ba a yi, tunda ba za a yi min tayi ba, ni bari na yi wa kaina. Duk wannan maganar da nake yi Hajiyar Wagini bata ce min komai ba, sai ma ci gaba da ta yi da cin namanta. Hannu na saka a cikin plate ɗin na ɗauki yanka ɗaya daga ciki na saka a bakina. Na ce kai gaskiya Hajiya dole ba za ki yi magana ba, irin wannan delicious haka. Harara ta yi ta ce wannan bature bai kyauta ba, a ce mutum yana bahaushe gaba da baya amma idan zai yi magana sai ya haɗa da harshen nasara. Na ce kai Hajiyar Wagini, yanzu zamani ya canja, mun riga da mun saba da wasu kalmomin da turanci, idan za mu yi magana dole sai mun haɗa da su. Ta ce wannan bature dai ya nace wa mutane. Dariya na yi na ce Hajiya kenan. Kallo na ta ce ke Fatima, kina da lambar soja ki nemo min shi mu gaisa? A gaskiya ba zan iya kiran wayar Faruk ba a gaban Hajiyar Wagini, na san za ta iya fahimtar wani abu, saboda na san zai yi wuya in kira shi ba tare da ya faɗa min wata kalma da ta ƙunshi soyayya ba, ko kuma idan na kira ya faɗa mata abin da ke tsakaninmu. Na san kuwa Hajiya sai ta fi kowa murna da wannan zancen, don haka na ce ba ni da ita, nema idan ya kira Abbu ko Ummu ne muke gaisawa da shi. Hajiyar Wagini ce ta ci gaba da cewa Allah sarki mai gidana na kaina, Allah ya dawo min da kai lafiya, ka fito da mata ko ma sha biki. Ganin Hajiya ta ɗauko zancen Yaya Faruk ya sa na miƙe daga wurin, dan na san ba ta gajiya da zancensa. Tafiya na fara yi ina cewa ni dai bar na je na huta, yanzu idan kika fara yi min maganar sa ba gajiya zaki ba. Ta ce to yar nema, dama na san ai ba zama zaki ba, tunda kin ji na ambaci wanda ba kwa shiri ai dole ki tafi. Na ce mata ni dai kin ga tafiya ta Hajiya, na fice daga ɗakin kawai. Ran Lahadi muna zaune da doctor a gurin shakatawar da ke gidanmu, motar Yaya Aminu ce ta shigo gidan. Gabana ne yayi wani irin bugawa. Na san idan har Yaya Aminu ya san menene tsakanina da Yaya Faruk ba ƙaramin ɓata min rai zai yi ba.
Ko kuma ya faɗa wa su Abbi abin da ke tsakaninmu da Yaya Faruk. Na san kuwa zan fuskanci hukunci a gurin Abbu. Parking yayi a gurin parking space. Shi da Anti Jidda ne da su Humaira da Nabil suka fito daga motar. Su Humaira ne da Nabil suka rugo da gudu gurin da muke, yayin da Anti Jidda da Yaya Aminu suka shige cikin gida. Buɗe musu hannu na yi, suka faɗa jikina suna dariya. Murmushi Dr. Sadiq yayi ya ce, "Wannan yaran waye, Zara?" Na ce, "Yaran brother na ne, Yaya Aminu," na bashi amsa. "Ku zo mu gaisa, ko sai antinku kawai kuka sani?" Humaira ce ta dawo gurin shi, shi kuwa Nabil ƙara mannewa yayi a jikina alamar ba za shi ba. Sanda Dr. Sadiq zai tafi, kuɗi ya bani wai a siya masu Humaira chocolate. Ko da na karɓi kuɗin, tunanin wa zan bawa nake yi tsakanin Yaya Aminu da Anti Jidda. Na san dukkaninsu idan suka san tsakana da Dr. Sadiq ba za su yi wani murna da kyautar da ya yi musu ba. Zuciyata ta fi kwanciya akan na bawa Anti Jidda, na san ita ba ta da wata matsala sosai. Godiya na yi masa, kana muka yi sallama, ya shiga motarsa ya tafi. Ni kuma na riƙe hannun su Nabil muka nufi cikin gida. Ina shiga cikin falo na ga babu kowa. Na san ba za su wuce ɗakin Hajiyar Wagini ba. Hakan yasa na nufi ɗakin. Sallama na yi musu, na nemi kusa da Anti Jidda na zauna na gaishe ta. Cikin magana ƙasa ƙasa ta ce, "Fatima, wane ne wanda na gan ku a tare? Ko da yake mu bar maganar, zan zo ɗakin ki mu yi maganar. Yanzu dai ki tashi ki je, yayanki yana neman ki, ya ce ki same shi a garden." Jikina ne yayi min nauyi, na san kiran da Yaya Aminu yayi min na nufin zai min magana ne akan Dr. Sadiq ko kuma akan Yaya Faruk. Tashi na yi na nufi garden ɗin dan in ji mai Yaya Aminu zai ce min. Da na isa garden ɗin, samun sa ne da jarida a hannunsa yana karantawa. Sallama na yi masa, kana na gaishe shi. Ciki ciki ya amsa sallamar da na yi masa da gaisuwar. Ci gaba yayi da karatunsa kamar bai san da tsayuwar wata a gurin ba. Ajiye jaridar yayi ya kalle ni ya ce min, "Fatima, zauna, ina son magana da ke." Jikina a sanyaye na nemi ɗaya daga cikin kujerun na zauna. "Wane ne wannan da na gan ku a tare ya zo gurinki?" Tambayar da ya fara jeho min kenan. "Sunansa Sadiq," na bashi amsa. "Ba sunansa na tambaya ba, me ya zo yi a wurinki?" Ya ƙara jefo min wata tambaya. Na ce, "A asibitin mu yake aiki, muna mutunci ne da shi sosai lokacin da na yi service a asibitin." Wani irin kallo ya yi min sannan ya ce, "Duk mutuncin bai isa a makarantar ku ba sai ya zo har gidanku?" Wannan karan ban bashi amsa ba saboda ban san me zan ce masa ba. Ganin haka yasa ya ci gaba da cewa, "Fatima, na ga kanki yana rawa, zan yi mummunan saba miki. Idan ma wani abin ne yake kawo shi gidan nan, to ki faɗa masa cewa kina da wanda yake son ki kuma shi zaki aura." Da sauri na dago na kalle shi, jin har ya yanke hukuncin wai Yaya Faruk zan aura. Ci gaba yayi da cewa, "Ko an faɗa miki ban san me ke tsakaninki da Faruk ba ne? Abin da yasa kika gaban wasu abu magana ba saboda Faruk din ne ya ce min ya kusa dawowa, amma da tuntuni sun san da maganar. Naga take taken ki yana nufin baki amince da Faruk ba. Wannan ne kuma baki isa ba Fatima. Idan kin karyata to ki gwada ki gani." Tashi yayi ya bar ni a gurin ba tare da ya jira amsar da zan ce masa ba. Wasu hawaye ne suka zubo min masu matuƙar zafi wanda ni kaina ban san dalilin zubar hawayen ba. Tun a yanzu kenan na fara fuskantar ƙalubale game da soyayya ta da Dr. Sadiq a dalilin Yaya Faruk. Ina ga in su Ummu da Abu suka ji gaskiyar maganar cewa Faruk ne ke so na. Na san ko me zan yi, Abu ba zai bar ni da Sadiq ba. Haka na jawo kafata na shiga cikin gida. Ɗaki na wuce, na zauna akan kujerar dressing mirror ina ci gaba da tunanin hanyar da zan bi na warware komai cikin sauƙi ba tare da na ɓata wa kowa rai ba. Addu'a ta ɗaya ita ce Allah ya sa Yaya Faruk ya dawo na faɗa masa abin da ke raina. Na san shine zai fi fahimta ta akan kowa. Duk da na san ba ƙaramin matsala zan jawo a family ɗinmu ba, ganin yadda ake zaman mutunci da kuma zumunci. Wannan ina ganin shine mafita kawai a gare ni. Shigowar Anti Jidda ne ya sa ni ƙaƙalo murmushin yaƙe saboda bana so ta gano halin da nake ciki. Gefen gado ta samu ta zauna tana bina da kallo. "Ya aka yi ne, Fatima?" Ta tambaye ni. "Babu komai antina," na bata amsa. Ban san ta ƙara jefo min wata tambayar yasa na ce, "Ina so Humaira ne?" "Suna gurin Hajiyar Wagini." Kuɗin da Sadiq ya bani in ba su na ɗauka na miƙa mata. Bin kuɗin ta yi da kallo alamar tana buƙatar ƙarin bayani. Dariya ne na ce, "Ki karɓa mana Anti Jidda, sai na yi miki bayani." Murmushi ta yi ta karɓi kuɗin ta yi godiya. "Dr. Sadiq ne ya bani ya ce in bawa su Humaira da Nabil a sai musu chocolate." "Wane ne Dr. Sadiq?" ta tambaye ni. "Wanda kika gani da shi ɗazun," na bata amsa a gajarce. "Ko shi ne sarkin mu?" ta faɗa da alamar tsokana. Wannan karan ban bata amsa ba sai murmushi da na yi. Hakan yasa ta fahimta shirin da na yi me yake nufi. Ta ce, "Allah ya zaɓa mafi alkhairi. Amin Anti Jidda. Amma sai na ji daɗin su Humaira kamar ya ce Faruk ke son ki ko?" Ta ƙara she maganar da mun kallon tuhuma. Sanin Anti Jidda ta riga ta san maganar, gara na fito na faɗa mata abin da yake raina. Wataƙila za ta iya samo min mafita. Don haka na ce, "Eh, shine ya ce yana so na, amma ni har yanzu ban ce ina son sa ba. Kuma ni maganar gaskiya Dr. Sadiq nake so." Kallon mamaki Anti Jidda ta bi ni da shi kamar ba za ta ce komai ba. Can ta daura da cewa, "Fatima, na san so daga Allah ne, shi yake saka wa mutum ba tare da yayi shawara da shi ba, amma wani lokacin na iya saka mutum a ransa. Ba wai na ga laifinki ba ne da kike son Sadiq, sai dai ina duba miki wanda ya fi dacewa ne da rayuwarki. Duk da ban san halin Sadiq ba, amma na san babu wanda zai so ki da gaskiya ya kuma riƙe ki da amana kamar Faruk. Samun Faruk a gurinki ba ƙaramin riba bace a gurinki, saboda yana da duka qualities ɗin da mace za ta so a gurin ɗa namiji. Baki kyautawa Faruk ba, da tun farko baki fito kin faɗa masa ya haƙura da ke ba, sai yanzu da kika ga kin samu wanda kike so. Ni dai shawarar da zan baki shine ki riƙe Faruk a matsayin masoyinki da kuma farin cikin su Umma da zaki duba idan har suka san da zancen nan. Ta ci gaba da cewa mu dai muna bayan Faruk, ba za mu bari a kada Faruk a fagen soyayyar ba kamar yadda bai faɗa a fagen yaƙi ba. Ta ƙara zancenta tana min dariya. Da alama ni zan sha ƙasa. Yanzu ma gashi Anti Jidda tana bayan Yaya Faruk. Dama ɗazu Yaya Aminu ya gama faɗa min hakan. Ina ga su Anisa da Yaya Khalil, ballantana kuma a je gurin su Abba da Ummu. Na san inda zan samu sassauci shine ta ɓangaren Dadi, dan ko momi ma bayan ɗanta za ta bi. Cikin raunin murya na ci gaba da cewa Anti Jidda, tun kafin na haɗu da Dr. Sadiq nake ta ƙoƙarin na ga na saka son Yaya Faruk a raina, amma hakan ya faskara. Har yanzu ina ganin Yaya Faruk a matsayin yaya ne a gurina, ba wai a matsayin masoyi ba. Ni ba zan iya nuna masa ina son sa ba, alhali ba haka yake a raina ba. Haka ya zama yaudara, kuma daga baya zai ji haushi na akan hakan. Shi yasa kawai na yanke shawara idan ya dawo na fito na faɗa masa abin da yake cikin raina game da shi. Da sauri Anti Jidda ta katse ni da cewa wace irin yaudara? Ai Fatima kin riga kin gama yaudarar Faruk. Me yasa tun a lokacin da ya faɗa miki yana son ki baki fito kin faɗa masa gaskiyar yayi haƙuri da ke ba? Sai yanzu ne da ya nisa da son ki zaki zo masa da wannan maganar taki mara ma'ana? Idan har kika yi masa haka wallahi baki yi masa adalci ba. Tana gama faɗar haka ta taso ta taho gurina, ta dafa kafaɗata ta ce Fatima, kuskure ɗaya tak zai iya jawo miki da na sani mara iyaka. Ki nazari kafin ki yanke hukunci, bar na ƙarasa gurin Ummu. Tana gama faɗar haka ta bar min ɗakin. Allah gani gare ka, ka kawo min komai da sauƙi, abin da na roƙa a gurin Allah kenan. Ban sake fitowa falo ba sai da Anti Jidda za su tafi, na fito na yi musu rakiya gurin motar su. Yadda na lura Yaya Aminu sai harara ta yake yi. Hajiyan Wagini sai da ta yi kwanaki 3 a gidanmu sannan ta koma gidan su Anisa, wanda za ta tafi a washe garin ranar. Ganin ranar da ta tafi ya kasance ranar Friday ne yasa muka ce za mu bi ta, idan ya so sai direba ya zo ya ɗauke mu. Ranar Juma'a ina dawowa daga makaranta na haɗa kayana na tafi gidan su Anisa, na yi wa Ummu sallama. Dama mun riga da mun yi sallama da Abu tun da safe. Ban wani daɗe a gidan ba muka kama hanyar Wagini. Tunda muka je Wagini muka dinga zagaye yan uwa, idan mun dawo sai mu zauna da Hajiyar Wagini. Dan kwanakin da muka yi a garin kamar kar mu dawo. Kwanan mu biyu a garin Dadi ya turo driver ya zo ya ɗauke mu. Haka muka yi sallama da Hajiya muka dawo Kaduna garin gwamna. Yaya Khalil yana zuwa Kaduna lokaci zuwa lokaci, kasancewar a Jigawa yake sabis ɗin shi. Yanzu dai soyayyar Yaya Khalil da Anisa ta mamaye dangi, kowa ya san da zancen. Yanzu ni kawai ake jira na yi wa Dr. Sadiq magana ya turo iyayensa. Hausawa suka ce duk nisan dare gari zai waye, hakan yake, domin a yau ne Yaya Faruk ya dawo daga ƙasar Uganda zuwa birnin tarayya Abuja. Murnarsa ta koma ciki ne jin cewar sai sun ƙara sati ɗaya Abuja kafin su samu damar zuwa gida. Waya ya yi wa Dadi cewa sun dawo amma ba zai samu zuwa ba sai wani satin. Fatan alkhairi Dadi ya yi masa, kana suka yi sallama. Yau ya shirya da niyyar zuwa gidan su Mus'ab saboda ya daɗe bai je gidan hajiyarsu ba. Block ɗin su Mus'ab ya tafi, sanda ya je ya kwankwasa ƙofa amma ba a buɗe masa ba. Wayarsa ya ɗauka ya yi dialing lambar Mus'ab ɗin. Ringin biyu ta yi kafin a ɗauka. Sallama ya yi yana faɗin Allah ya ja da ran Birgediya na Tima. Abin da Mus'ab ya fara faɗa kenan. Wa alaikas salam, kana ina ne? Yaya Faruk ya tambaye shi. Ina gida, ya aka yi ne? Ƙaramin tsaki yayi kana ya ce shine ina tsaye tuntuni ina buga ƙofar amma kai da Maryam an rasa mai zuwa ya buɗe min. Ya ce ka yi mana uzuri ba ma falo ne, kuma ka san dai ma'aurata idan aka zo aka ji shiru to ana musu uzuri. Gani nan zuwa zan buɗe maka yanzu. Murmushi kawai yayi saboda ya san halin Mus'ab, idan ya biye masa sai ya yanko wani zancen ma na daban. Katse wayar yayi ya zauna a kujerar da ke balcony. Mus'ab ne cikin tsadaddan yadi kalar ruwan toka ya buɗe ƙofar yana murmushi. Tuba muke yi Brigadier Umar Faruk, Mus'ab ya faɗa yana dariya. Mus'ab, ban san ran da zaka girma ba. Yace ran da Maryam ta haifo bebinta ranar zan girma. Girgiza kai Yaya Faruk yayi yace zuwa na yi ka raka ni wata unguwa. In fita ina, kana ganin tsawon lokacin da muka ɗiba ba ma nan Maryam ta yi missing ɗina ni ma haka shine zaka wani zo ka ce wai za mu tafi? Yaya Faruk ya ce yanzu dai zaka raka ni ko kuwa na yi tafiya ta? Zan raka ka mana amma sai an jima, don saboda kai ne ma yasa na fito. Ina jin yau ko sallah ma gaskiya ɗaki na zan yi ta. Allah dai ya shirye ka Mus'ab, ni ka ga tafiya ta. Tafiya ya fara yi, Mus'ab ne ya bi shi da dariya yana cewa kai matsalata da kai baka san wasa ba. Zan raka ka amma ka shigo ku gaisa da Maryam sai mu tafi. Kallon agogon sa yayi da ke daura a tsintsiyar hannunsa ya ce ka bari idan mun dawo sai na shigo mu gaisa. Tunda ba za ka shiga ba bar na shiga na faɗa mata. Shiga yayi ya fito Suka shiga motar Yaya Faruk suka tafi. A wani shopping mall ya tsaya yayi parking. Musab ya bi shi da kallo ya ce, "Dama shopping zaka zo ka sa na bar Maryam ita kaɗai? Ka san in ba dole ba wallahi ba zan fita ba." Yaya Faruk bai ce masa komai ba, sai ma rufe motar da yayi ya shiga cikin mall ɗin. Tsadaddun turaruka ya siya wa Hajiyar Musab da kuma daɗin su. Tunawa da yayi da Nana ya sa ita ma ya zaɓar mata kala ɗaya. Sai tsadaddun sabulai da kuma chocolate da ya ƙara ɗaukar mata. Ma'aikatan ne suka biyo shi da kayan, ya buɗe musu bayan motar suka zuba a ciki. Musab kuwa tambayarsa yake yi, wai ina za su kai wannan kayan. Sanin halin Faruk na muskilanci, idan an tambaye shi ba lallai ya amsa masa ba, hakan yasa ya ja bakinsa ya yi shiru. Unguwarsa da ke Maitama ya ga Yaya Faruk ya shiga. A gate ɗin gidan ya yi horn, mai gadi ya zo ya buɗe masa. Sai da ya yi parking ɗin motar a ma'adanar motoci sannan ya sakarwa Mus'ab murmushi ya ce, "Mus'ab, dama gun hajiyar ku zaka raka ni na gaishe ta da kake ta faman yi min surutu a mota, sai kawai ka fito mu shiga." "A gaishe ka Faruk, shine baka faɗa min ba ka wani tsaya ja min aji, yanzu ba gashi na faɗa maka ba." Jerawa suka yi suna tafiya suna hira har suka shiga ɓangaren hajiyar su Mus'ab. Mai aiki ce take shawagi a falo tana ayyukanta. Sallama suka yi, ta nemi guri ta zauna. Amsa musu ta yi tana gaishe su. "Baraka, ina hajiya take?" Mus'ab ya tambaya. "Tana sama, bar na je na kira ta." Katsai ta yi da cewa, "No, ki bar shi kawai, bar na je da kaina." Kusan minti 5 sai ga sun sako da wata dattijuwar mata. Sanye take da wata tsadaddiyar atamfa wanda kuɗinta zai kai 20,000 zuwa 30,000. Da fara ta ƙaraso falo ta zauna ɗaya daga cikin lintsima lintsiman kujerun. "Ka ce muna da babban bako. Faruk, yau kai ne a gidan?" Hajiyar Mus'ab ta faɗa da murmushi a fuskarta. Cikin ladabi ya gaishe ta yana cewa, "Ni ne Hajiya, mun same ku lafiya?" "Lafiya kalau Faruk, yaushe rabanka da gidan nan? Da har na yi fushi," ta faɗa da alamar wasa. Ya ce, "A yi haƙuri Hajiya, ayyukan ne sai a hankali." Dariya ta ce, "Haka kuke kai da Mus'ab, da an taɓa ku sai ku ce wai aiki ne ya ɓoye ku. Allah ya taimaka." Ya ce, "Amin Hajiya." Hajiyar su Mus'ab ce ta kira Nana. Cikin nutsuwarta ta sako daga sama tana cewa, "Gana Hajiya." Turstai ta ta tsaya ganin Yaya Faruk a gidansu. Ganin ya daɗe ba su haɗu ba. Gashi kuma material ɗin da ta saka transparent ne kalar peach. Cikin jin kunya ta ƙaraso ta gaishe da Mus'ab, sannan ta juya ta gaishe da Yaya Faruk. Hajiya ta ce, "Nana, je ki kawo musu abinci, snacks da kuma drinks." "To Hajiya," ta amsa mata. Sai da ta koma sama ta yafo farin mayafi mai kauri sannan ta nufi kicin. Mus'ab ne ya ce, "Hajiya, Daddy yana nan ko? Na ga motarsa, bar na je mu gaisa da shi." Hajiya ta ce, "Yana ɓangaren sa." "To abincin fa, ko sai kun dawo za ku ci?" Ya ce, "Idan ta kawo ki ce ta kai mana ɓangaren Daddy." Shopping ɗin da yayi ya ajiye wa Hajiya a gabanta ya ce, "Hajiya, gashi nan babu yawa ke da Daddy. Ɗaya ledar kuma na Khadija ne." Ta ce, "Faruk, har da hidima haka? To Allah ya saka maka da alkhairi, mun gode." Ya ce, "Haba Hajiya, ai abin babu yawa." Ta ce, "Mai yawan kenan, Allah ya yi muku albarka, ya ƙara tsare ku daga sharrin mahassada da kuma abokan gabanku." Ya amsa mata da amin. Bangaren Daddy suka nufa, suka same shi da jarida a hannunsa yana karantawa. Ganin su yasa ya ajiye jaridar akan center table, ya cire medicated glass ɗin da ke fuskarsa. Gaishe shi suka yi, ya amsa musu da fara'arsa. Kirari ya fara yi musu na sojoji yana faɗin, "Soja mazan fama, soja marmari daga nesa, soja birgimar hankaka, soja ga ruwa ga yaƙi." Ci gaba yayi da tambayar su ya yanayin aikin nasu da kuma course ɗin da aka tura su a ƙasar Uganda. Labarin tafiyar suka dinga bashi da kuma nasarar da aka samu. Hira suka dinga yi sosai kamar wasu abokai. Sun ɗan jima sosai a ɓangaren Daddy sannan suka bar ɓangaren nasa. Ɗakin Mus'ab na da suka shiga, a gyare yake kamar da mutum a ciki. Suna shiga Yaya Faruk ya kishingiɗe a three-seater ya limshe idanuwa. Dariya Mus'ab ya fara yi masa. Kallon baka da abin yi Yaya Faruk yake masa, ganin har yau yana ci gaba da dariyar ƙasa ƙasa yasa ya ce, "Wai menene abin dariya? Kai wani lokacin kamar wanda kai gamo wallahi." Mus'ab ya ce, "Da ka san dariyar da nake yi da baka ce haka ba, ni nan tausaya maka nake yi na kadaicin da ke damunka, wannan limshe idon da kake yi na alamar gajiya ne, kaga da kana da aure da an yi massaging ɗinka wallahi, amma kai na ga hakan baya damunka." Ya ƙarshe maganar yana masa dariya. Shi ma Yaya Faruk ɗin sai da ya dara a wannan lokacin ya ce, "Kai dai Mus'ab, ban san lokacin da zaka daina wannan iskancin naka ba." "Ba wani zancen iskanci, maganar gaskiya ce ai." Sallamar Nana ce ta katse musu hirar da suke yi. Abincin ta shigo musu da shi, sai kuma Baraka da ke riƙe da snacks da kuma drinks. Nan suka ajiye akan center table ɗin. Baraka ce ta fita daga ɗakin yayin da Nana ta nemi guri ta zauna. Mus'ab ne ya nufi gurin TV ya kunna. Tambayar ta yi, yanzu za su ci abincin? Mus'ab ne ya amsa mata da e. Plate ta ɗauka ta zuba wa Yaya Faruk haɗaɗɗiyar fried rice wadda ta ji hanta a ciki. A saman abincin kuma aka ɗora pepper chicken da coleslaw. Ajiye masa ta yi, sannan ta ɗauko goran ruwa da lemon Hollandia ta ajiye a gabansa.
Sannu da aiki Khadija, mun sa ki aiki ko? Yaya Faruk ya faɗa yana kallanta. Murmushi kawai ta yi ta ce, babu wani aiki Yaya Faruk. Musab ta yi serving sannan ta miƙe ta kalli Yaya Faruk ta ce, na ga kaya fa, na gode Yaya Faruk, Allah ya saka da alkhairi. Murmushi yayi ya ce, ya na ganki a gida yau baki da school ne? Yaya Faruk ya tambaye ta. Muna da shi, yau test muka yi tun ƙarfe 11 na dawo. Ya ce, Allah sarki, to Allah ya taimaka. Ta amsa da amin. Yaya Mus'ab ya karɓi zancen da cewa, kun kusa exams kenan, ina so idan kuka gama jarabawa ki je ki taya Maryama zama, kin ga ta kusa haihuwa. Ta ce, Allah ya kai mu Yaya Mus'ab. Ya ce, amin na nan Hajiya, ya faɗa da alamar zolaya. Fita ta yi daga falon tana ƙara yabawa da halin Yaya Faruk, haka kawai take jin jinin su ya haɗu. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba domin jin su wane ne Mus'ab da kuma Nana Khadija.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.